Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki, mu kuma tattauna maudu'ai daban-daban wanda ke da tasiri da alfanu ga ɗaukacin rayuwar al'umma. Mu ba baƙin mu dama ko kuma baƙon mu dama domin sharhi da fashin baƙi. Manufa shine ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake. Kamar kullum, muna nan dai cikin dambalwar siyasar jihar Zamfara. Kuma wanga ɓangaren mun saki jam'iyyar PDP, mun dawo cikin jam'iyyar APC, wato haɗakar nan da aka yi tsakanin ɓangaren tsohon gwamna mai ci da distinguished senator Kabiru Garba, ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da ɓangaren distinguished senator Kabiru Garba Marafa da kuma ɓangaren gwamna mai ci Bello Muhammad Matawallen Maradun. Muna karɓar bakuncin Nura Ula Tsafe, kamar kullum yakan shigo nan domin sharhi musamman ga abin da jibanci sha'anin harkar siyasar APC. Kuma wanga karon karo na farko da zai zo ya tsokaci da kuma sharhi akan yadda aka kulla wannan al'amarin, inda ake da kuma makomar da suke kallon mu wannan sulhun, la'akari da abubuwan da suke tasowa ko kuma ta bakin bature developments ɗin da ake samu ga sha'anin harkar siyasa daga lokacin da an kai wannan gangamin na haɗaka zuwa a yunkurin su wayannan shugabannin na koma Abuja da abubuwan da suke wakana. A honorable, mune maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. A karo na farko da ka zo domin soma yin sharhi akan tsarin sha'anin sulhun nan da masu gidajen ku suka antaya da ɓangaren gwamnati.
Na'am.
Mutane ko kuma ra'ayoya na ta yawo a akan yadda su al'umma suke hangen tsarin sha'anin harkar sulhu. Dan cikin gidan siyasa ko a nan Bello Bakyaso ya zo ya wani dogon sharhi da kuma fasa kwai na wasu al'amurra waɗanda suka gudana har yayi leading to zuwa gabar da ake. Kuma dai mun ga inda ake. Mutane har yanzu suna ganin sulhun nan dai zaka dai ji ra'ayoya ne masu cin karo da juna. Yanzu kai da kake ɗan cikin gidan siyasar Kabiru Marafa Tsundum.
Na'am.
A me ra'ayinka game da wannan tsarin sulhun da masu gidajen ku suka shiga da ɓangaren gwamna Bello Matawalle?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dokta, kaman yadda ka bani wannan tambaya ta farko, shi zan fara da addinin mu da muke kan shi. Ya zo da maganar sulhu tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abubuwa suka zo aka yi ta yin sulhu tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. So har aka cimma nasara ga abubuwan da ake son a cimmawa a addinance kenan. So kaga mu masu koyi ne da addini da kuma fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sulhu da yawa ɓangarorin, idan ka ɗauki sanda aka yi shi, ɓangarorin kamar mu magoya baya mutane ba su so ba. To amma Allah cikin hikimar shi yawa da wanda ke cikin gwamnatin, wasu su da yawa ba su so ba, mu ma wasu mu da yawa ciki ba su so ba.
Da ku da ka adawa da wayanda cikin
To amma Allah cikin ikon shi da hikimar shi da kudura da iyawar shi ya sa su suka zo da wannan sulhu. Tun muna jin labari muna ba gaskiya ba ne ko ba a yi ba ko ba, har dai abin ya zo ya hito fili ya zama zahiri ga shi ai. To menene next action na gaba? Abin da muka ɗauka na gaba, kowane magoyi baya ya kira wa'anda yake kallo suke da ruwa da tsaki a siyasar tahiyar gidan shi, wanda ni ina cikin wa'anda mai gidana, mai gina distinguished senator Kabiru Garba Marafa ya kira mu a Abuja, ya zaunar da mu, ya ce mana wallahi billahi rantsuwa ba su yi wannan sulhu ba don su ci amanar mutanen jihar Zamfara ko don biyan buƙatarsu. Kaga matsayinmu na musulmai za mu imani da maganar da ya faɗi. Sannan ya ce abu na biyu, idan mu da ke nan wajen ba mu yarda da abun da aka yi ba, ya ƙara rantsuwa cewa wallahi tallahi ya yarda zai withdrawing daga wannan, saboda mu da ya tara nan kamar stakeholders na gidan shi, mu ne shi, mu ne idon shi ga wajen al'umma da wa'anda ba su iya kawowa gare shi da wa'anda ake mulka. Unanimously ya ce ya ba kowa dama kuma ya ba da dama a yi voting, duk wanda bai yadda ba Ya yadda ya faɗi, he is entitled to his opinion, kuma shi relationship ɗin shi da shi ba zai samu problem ba. Amma a hito ya yadda a ba kowa dama a yi debate. Idan wa'anda suka rinjayi cewa gada a yi sun yawa, tsakani da Allah nan inda yake ya yi watsi da wannan sulhu, amma yana gaya mana alfanun sulhu wanda su suka kalla wanda mu ba mu kalla ba. Sun kalli irin halin da jihar Zamfara take ciki, mu especially na matsalar insecurity, matsalar tsaro. Sannan sun kalli matsalar siyasar da ke tsakaninsu, da irin turka-turkar da ake, da irin yadda ake suka juna, da irin yadda ake kwaɗi tashi na ganin cewa kowa ya kai ma wani hari amma na siyasa.
ya kai ma wani
To based on wannan da kuma wasu maganganu wanda su sun ban ma Allah, sun ban ma kansu, wanda in Allah ya so ya daga baya za mu gani. In ka ɗauki ɓangaren mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar, muna cikin wannan taro sai ga gwamna Bello Matawalle ya zo ya kawo mana a
Ziyara za a ce ko baya?
A ziyara a inda muke taro, ina son in tuna sunan hotel ɗin ne, Top Rank, a Area 11. Sai ga mai girma gwamna ya shigo da tawagar shi. Ya zo saboda ya ga muna taro da mutanen Marafa, ya zo ya ƙara jaddadan mana da irin maganganun da Marafa ya faɗi, wanda ya ce is a lesson to them. Yanzu ya ɗauki mataki na da izinin Allah ta'ala, shi da gwamna, duk wanda zai kawo mai wani tsegumi ko cece kuce kan ya wace wanga sulhu, da izinin Allah zai tona mashi asiri kuma duniya za ta sani shi. Muna nan kuma sai ga jagora ya zo, dukansu ga su uku sun haɗu. Shi ma jagora ya zo, shi bai dai wani tsokaci ba, ya dai ce yana godiya bisa ga halacci da aka yi mashi. Yawwa, sai mutane unanimously muka yadda. Ya aje mic ya ce kowa amma kashe waya, ga a ce kayi laifi baka yadda da sulhu ba. Saboda yara na live video haka ana ɗauka a waya. Ya ce a bi layi kowa. Kowa ya ta zuwa, aka yi ta kowa kusan 99% kowa ya amince. Unanimously ya ce to shi kenan. Aka yi wannan aka gama. To tsakani da Allah ka ji makasudin yin wanga sulhu. Mai girma jagora shi ma ya koma Mafara bayan sati ya zagayo, ya ce kowace ƙaramar hukuma, kowane zone, sai aka ɗauki zone zone.
Aka ɗebo ƙananan
Aka ɗebo ƙananan hukumomi, kowane zone suka je, yi masu kwatankwacin irin wanga bayani da mai girma jagora ya yi. So ni a taƙaice shine makasudin yin wannan sulhu da muka yi.
To yanzu ra'ayoyin da ke yawo dangane da wannan sulhu da kuka yi shine mafi yawan mabiya ɓangaren tsohon gwamna Yari da Sanata Marafa ba su bi ba.
Na'am.
Wai anya kuna ganin wannan sulhu zai yiwu alhali mabiya na da jayayya?
To, gaskiya kamar yadda kai wannan tambaya Abdul, ka san shi al'amari kowane iri ne, ko rashin lahiya kai, sauƙi a hankali yake zuwa. A hankali yake zuwa, ciwo ne ke shiga farar guda. So wannan abu da aka yi, in ka lura daga sanda aka yi shi turjiyar ta fi yawa. Amma kawowa yanzu mu da suka bari nan da wa'anda suka fi mu da wa'anda muke bi mawa da tsaka-tsakiya da kowa wanda ya yadda yana ƙoƙari yana jawo hankalin wa'anda ba su yadda ba bisa ga alfanun wannan sulhu. Confirm, ko ka ƙi ko ka so, gaskiya akwai turjiya sosai ga wasu abubuwa. To amma a hankali, a hankali, a hankali za ka ga ana jawo hankali, ana haƙuri da juna. Zan baka misali guda. A ɗan malikin gidan guga, na taɓa kai mai ziyara da wata ƙungiya tamu ta APC Awareness Vanguard. Muka kai mashi ziyara har gidan shi. Har tashi ya buɗa mana bedroom da gwamna Bello Matawalle yake kwana.
Before sulhu ko after sulhu?
Before sulhu, tun da shekarun baya.
Okay, na gane.
Matsayin shi na childhood friend ɗin shi.
Ƙwarai ko, kuma campaign DG na shi.
So abubuwa suka zo suka shiga na siyasa wanda har ɗan malikin gidan guga ya sa ya je gidan yari, gwamnati ta kai shi gidan yari.
So iyaka rashin yadda da sulhu kamata in ka zo ga ɗan malikin Goga a tsaya nan. Allah ya ji kan Bello ɗan Kardan Gamji. So duk abubuwa ne na siyasa wanda mu 'yan siyasa shika-shikanta ne gare mu. Ɗauri, kai ka kotu, ɓatanci, illata mutum ko wani abu.
illata mutum,
In dai ka ce ka yadda za ka yi partisan politics, to duk haka sai ta faru. So amma cikin hikima da iyawa Allah, mai girma jagora ya lallashi ɗan malikin gidan Goga har suka kai gashi kamar da nake zaune da ku nan, ga Bello Matawallen Maradun. So kaga abubuwa ne ake ta bi, ana zaƙulowa, ana tattausar jama'a, ana ba su magana cewa shi ma ɓangaren gwamnati suna nasu, mu ma ɓangaren mu muna yin namu.
To amma Nura, mafi akasari ra'ayoyin da ke yawo shine fa ba wai ɗaukar su a kai su wurin gwamna ba. Wasu suna ra'ayin gangunan jikinsu aka kai, wallahi ruhin su bai cikin APC.
To ai ka san Eh, ka san
Masu wannan ra'ayin. Kuma ɗaiɗaiku in kai magana da su, ɗaiɗaikun waɗanda nitrogen zaka sun ce wallahi su dai shi jagoran ya kai su kuma sun saurari abin da aka son a faɗa musu. Amma dai ai bai da control na ruhin su. Wa'in ga ra'ayoyin da dama in kai magana su individually.
Gaskiya ne.
So but we don't know ila miracle ɗin da za ku amfani da shi.
Eh, to ai ka san doctor, abubuwa sai an bi su a hankali. Still akwai wata 9 ko 8 nan gaba before general election. So dole mutane a grief. Kuma kamar wata hira da muka taɓa yi nan tare da masana da ka tara mu muka yi kan sulhun. Ai mun yi magana cewa yanzu akwai House of Representative guda shida ne ko dukan su ma Ba su tare da gwamna Bello Matawalle.
Guda bakwai ne, su bakwai ma ne.
Poison saboda a samu sauƙi wajen sulhu. To haka mu da mu kuma ba mukami ke gare mu ba. Soyayya ce da biyayya muke yi ma mai girma jagora da kuma mai gidana distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. So mu ma dole irin wannan abubuwan akwai su. Amma so da yawa za ka ga to ai ba mukami gare mu ba, ballantana mu aji. Amma wasu za ka ga ai akwai su ɗaiɗaiku. Zan baka misali. Kamar yanzu akwai babana, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Honorable Ikra Aliyu Bilbis. Kusantakar su da mai girma jagora ba nan kusa ba. To amma yau yana ina?
PDP.
Yana PDP. Ka kalli mai girma ɗan takarar gwamna na PDP, Dr. Dauda Lawal Dare. Amini ne ga jagora. Shi ma yau yana ina?
Ɗan takarar
Shi ne ma ɗan takarar. So haka abubuwan suke. Shi wannan al'amari dole dole mu magoya baya sai mun ci gaba da tattausa da kalamai masu daɗi da nuna cewa da ni ina kiran da nake yi kenan ga duka 'yan ɓangarorin mu.
Da na gwamnatin da na
Duka mutane ba za a tilasta su dole ba. To amma dai magana mai daɗi da nuna musu fa'ida, me ya kamata a yi, me za a yi, ina aka hito kuma ina za a.
To yanzu ina makomar ɗin da ke yawo cewa kuna jiran a fasa gwamnati a baku mukamai a cikin sharaɗi na karɓar sulhu?
To wannan officially ni ban ji shi ba gaskiya daga inda ya kamata in ji shi.
Amma raɗe-raɗin suna yawo.
Eh, ina jin raɗe-raɗin suna yawo. So kamar in an yi haka nan ya kamata a yi haka nan. Saboda kamar yanzu yadda aka zo wajen rabon mukaman siyasa, ai an yi balance. An ɗauko ɓangaren mu, an ɗauko ɓangaren su. To mu da sauran jama'a da ban ba mu cikin wa'anda Allah ya sa muka ribata da kujera ta siyasa, to me ya kamata a yi mana?
Sai a baku mukamai.
Yawwa, so muna fatan in haka ne zai fi zama alheri ga wannan sulhun, ya kamata a yi haka nan. In kuma aka san haka ne, duk abin da ya zama alheri mu a wannan sulhu muna neman ya samu faruwa a cikin wannan tafiya da muke ciki.
To mutane na ganin fa farin jinin jam'iyyar APC na daɗa yin ƙasa, musamman tun lokacin da rikita-rikitar tsaida 'yan takarkari da kuma tunanin yadda ku za ku zo ku yi walwalar maganganun da kuka faɗa wa gwamnatin ita Matawalle.
To gaskiya ne wannan. A gaskiya akwai gyare-gyare wanda dole sai mun zo mun yi su mu 'yan siyasa. Mu da muke zuwa wannan tebur.
Ga kalamanku.
Ga kalamanmu gaskiya ne.
To.
Saboda ai ba a yi sulhu ba ga wancan lokaci. Kuma duk kalaman da muka faɗi ba kalamai ba ne na ka cika zakka zakka Ko kaza ko kaza, a'a, kalamai ne wanda mu muna ganin gazawar gwamnatin, ta gaza nan, ta gaza nan, ta gaza nan. To me za mu yi mu faɗa ma mutane cewa gwamnati ta gaza nan, ta gaza nan? Matsayinmu na 'yan adawa shine muka zo muka faɗi.
Kuma kalamanku sahihance gaskiya ne.
Sahihance, magana ta tsakani da Allah gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To amma yanzu kuma mun zo mun yi sulhu da wannan gwamnati bayan ga kalaman da muka yi can baya wanda record is there.
To. Bayan record is there, kuma yanayin nan bai canza ba.
Ai ina so in kai ka ne before kai maganan yanayi ya canza ko bai canza ba. Ina so mu in person da muka yi maganganu. Akwai wa'anda da suna zuwa nan su yi fira, su kalubalanci gwamnati. Wasu sun shiga gwamnati sai suka bar zuwa, wasu su kuma suna kallon in suka ci gaba da zuwa. Ni kuma don mun shiga gwamnati yanzu still ba zai hana in zo nan wajen in yi magana ba. Magana ta tsakani da Allah, duk maganganun da muka faɗi can baya na adawa da wannan gwamnati da kurakuran da muke ganin ta yi, akwai su. Ai sulhun gaba ɗaya kwanan shi nawa? Ko da aka yi shi bai wuce sati guda ba zuwa a yi maganan primary election na State Assembly, Rep, Senate. Yanzu dukkan su hankalinsu yana Abuja wajen ya za a yi na maganar takarar shugaban ƙasa. So ni har ila yau maganganuna da na yi kan gwamnati, ina da yaƙini jagororinmu suna kansu, kuma suna cikin abubuwan da za su gaya ma mai girma gwamna, ya kamata a gyara can, ya kamata a gyara can, mun yi kuskure can, more especially da jagora da distinguished senator, dukansu sun yi mulki.
Eh, to amma ba ka ganin lokaci ya ƙure ga inda muka tinkara?
Eh. Ga zahirin gaskiya.
Yanzu misali, idan zan ɗauki, akwai wani ƙalubale da ka taɓa jefa ma 'yan gwamnatin ga a lokacin na cewa ka ƙalubalance su idan akwai wani project ƙwara guda wanda aka yi ma talakan Tsafe wanda zai sa ya ji daɗi ya zaɓi gwamnatin nan, kai Nura Ola ka ƙalubalance su a faɗa muku shi.
Wannan gaskiya.
Kuma na tabbata daga sulhun nan zuwa yanzu ba abin da ya canza. So yanzu ta ina za ka walwala ga magana?
Dokta, ina kan wannan bayani. Abin da zai sa in walwala wannan magana yanzu dai, ni na zama cikin ɗan gwamnati. Saboda na yi biyayya ga tsarin jagoranci wanda a musulunci ba laifi ba ne.
Tsarin Ƙwarai ku.
Ka bi wa'anda kake ganin za su kai ka ga hanya madaidaiciya. So shi ne nake gaya maka har ila yau, abin da zai sa mutane su yi na'am, su zama na'am, sun ƙara na'am ga wanga sulhu. To su jagororinmu da jagora Abdulaziz Yari da mai gidana Sanata Kabiru Garba Marafa, to su hito su nuna ma gwamna inda kurakurai suke. Saboda su sun dai mulkin nan kuma sun sauka. Sun ga inda suka yi daidai da inda ba su yi daidai ba. Yanzu shi gwamna shi ke sama. Kuma so da yawa mutane in kana mulki ba su son wanda zai faɗa ma shugaba gaskiya ya kusance shi. Kamar maganar da abokina Baba Abu yayi, ni har ina kanta har yanzu. Ko da muka dawo nan, mutane suka yi ta ganin laifin shi, su Haske, su Yusuf Idris, suwa wanda maganar da ya yi cewa ya kamata a diba, a zo a zauna a gami ya kamata a yi.
Kuma a gyara.
To ko yanzu ƙalubale ne ga mai girma jagora Abdulaziz Yari da Sanata Kabiru Garba Marafa su hito su gaya ma mai girma gwamna akwai kuskure Tsafe, akwai kuskure Anka, akwai kuskure Bakura, akwai kuskure Zurmi, akwai Gusau, akwai duk inda ya kamata, mi ya kamata a yi domin a ga cewa an samu wannan sulhu, talaka ya gano cewa ba sun yi ba ne dan kansu, ko kuma mu da ke zuwa mu yi magana da yawunsu mun yi ne don muna kai gare su ko muna samun wani abu.
Sun yi don
So abin da ya rage masu kenan after primaries. Wannan ƙalubale ne wanda dole dole su kalle shi. Idan ba su yi wayan ɗin shi ba, aka tsaya kawai a yi tashar holiya, tsakani da Allah akwai matsala.
To yanzu ka an samu ɗayan part na tambaya ta na cewa raɗe raɗi hana yawo farin jinin jam'iyyar APC na da ɗayi ƙasa, musamman rikitan da suka da baibai ita jam'iyya tun daga national har zuwa a mataki na jiha. Yanzu haka su Bashir Maru da Tumbiɗin Maru za su tinkari kotu ƙalubalantar zaɓen hidda gwani na mazaɓin Maru Bungudu. Akwai ƙorafe-ƙorafe all over waɗanda sun sai sun hito takara kuma wanga sulhun ya murƙushe su a hana ba da za su yi. So kana ganin wannan abun ba zai zama Ko ba zai haifar da illa ga farin jinin APC ba da kuma chances ɗinta a 2023 a Zamfara da ƙasa baki ɗaya?
To, ka san magana ta tsakani da Allah, kamin a yi sulhu ɓangarenmu yana da rinjaye sosai na soyayya da tausayi da ake mana ga talakawan jihar Zamfara. To, har ila yau tambayar da zan ba Abdul ita ce, still ci gaba da wayan ma mutane da kai da alfanun sulhun nan, na ɗaya kenan. Na biyu, abubuwan da ke damun talakawan jihar Zamfara, mu especially matsalar tsaro. A ga cewa wa'annan shugabannin namu sun yi addressing ɗinta. Matsalar mu ɗan adam muna da gaggawa.
Eh, to amma yanzu in ka ɗauki matsalar tsaro shi yanzu kana kama a talaka adalci kace ya cika misali.
Ai kaga doctor, A ba Matsalar tsaro ba gaggawa, ba uzuri
So yanzu zan baka, zan ji ma wagga tambayar da hanyar waya masu adawa da ku suke jiwa ko da ita tun sadda kun ka ɗauko lalurar nan ta sulhu kun ka zo da ita nan aka yi har zuwa yunkurin koma su. In ka cire ma mataimakin gwamna da ya je ƙauye biyu zuwa uku, jagororin nan suna cikin Zamfaran nan ma akwai inda aka samu matsaloli na hare-hare, ba wanda ya yunkura ya tafi. A yankin Mafara an samu, na tabbata a yankin Gusau wurare da yawa an samu wayan ga reported cases.
Wannan gaskiya.
To sai aka ga cewa su ha maslahar siyasa su ce kawai a gaban su, ba matsaloli ire-iren waɗannan na tsaro wanda shi talaka in ka tsare shi ina ganin ka gama mai 80% na lura shi.
Wannan gaskiya ne.
So kaga kuma idan talaka ya ga cewa yanzu rikicin firamare sun gama su, in ka dibi ɗiga yadda sun kai suka ɗaushe ta jirgi aka kwashe su aka yi Abuja, an haɓar talaka daga barin su zuwa yau ina iya lisu hama ƙauye nawa aka kai mahari, babu wani abu. To kaga shi zai sa talaka ya fara doubting cewa anya sulhun nan ko shi aka nuyi.
That is abinda muke kira ga su jagororinmu kenan. Ai mun kalubalanci mai girma gwamna da gaza ta wannan ɓangaren. In banda ma yanzu da mai girman mataimakin gwamna ya zo har yake abubuwan da kake kwaɗin tattaɓa wasu wurare. Dole dole shugabanninmu wa'anda muke ma biyayya mu haɗa musu gaskiya. Ita gaskiya guda ya kamata su zo su zauna da mai girma gwamna a gano ina ne za a yi, ya za a yi, me ya kamata a yi. Da dai rikicin siyasa ya fara kasu, yanzu kuma rikicin siyasa ta ƙara gama su, sun zama sun ɗaure haka. To me za a yi talakan jihar Zamfara ya samu sauƙi ya ji daɗi? Ba kamar matsalar tsaro. Su zo su yi addressing ɗinta. Har ila yau ni to me questioning ɗin sun shigo sun yi kwanaki sun ɗauki chartered flight sun koma, bai kai mu yanke masu hukunci ba na cewa ba suna iyawa ko ba su iyawa.
Ai ba wai mun ce ba su amma na ce wanga abun ya samu talaka shakku.
Ko za su yi
Ai ba wai mun ce ba su iya.
ai a hankali Ai shakkun da ya samu talaka ne yanzu ni nake kira gare su su yi clarifying shakkun.
To.
Kuma ta wace hanya za su yi clarifying shakkun is su yi ƙoƙari su yi addressing wannan problem ɗin. Mai girma jagora a mahorani ina ci ya ce dukansu da izinin Allah ta'ala za su tunkari mai girma shugaban ƙasa kan matsalar.
Amma yaushe? Yaushe?
Ai kaga ita kamar yadda ka ce gaba ɗaya shugaban ƙasan ko menene, ni ko shekaran jiya na yi magana da wasu sun man irin waga tambayar da kai. Na ce ku yi haƙuri. Wallahi ba ina ba ku haƙuri ba ne don mun yi sulhu da gwamnati. Ba ku haƙuri ne ku bari a gama primary election. Daga nan zuwa Laraba, Alhamis, hankalin gwamnati ya natsu ya gano cewa ina suka yi tun daga ta tarayya har mu nan jihar, a gano cewa to ina aka yi, ya za a yi, ya za a yi. To from there za ka fara assessing shin ya magana sulhun nan take. Ni dai to me, tunda ko gwamnatin Matawalle ai mun mata uzuri. Farko mun ba ta wata 6, mun ba ta shekara guda har shekara 2, sannan muka fara zuwa nan gidan muna kalubalanta abubuwan da bata yi ba. To ko yanzu ni kira na ga su al'ummar jihar Zamfara wa'anda they are aggrieved, suna ganin wannan sulhun bai yi ba, to su ƙara haƙuri, su ba mai girma gwamna dama ta wani ɗan lokaci, su ba su shugabanninmu dama ta wani ɗan lokaci, su gani me suke iya yi, me suke iya addressing. In suka yi ce su yi shiru su rungume hannuwansu, babu kulawa, babu sympathy, babu nuna damuwa da alhini. Kamar yadda nake faɗa maka, ni na taɓa barin gidana nan, na faɗa maka nan cikin wata hira da muka yi. So idan aka samu sauƙi, su da kansu Jama'a za su gano cewa lalle wannan sulhu da aka yi, Abdul, to alheri ne ga jihar Zamfara. Amma in aka samu akasin haka, gaskiya muna da ƙalubale.
Good. To, tambayar kace ko ta? Ok, bari in dawo da kai cikin kalaman da kai kwanan bayan na cewa idan dai, ok, ina ji mun riga mun ansa ta. Ya mun riga mun shigar da ita cikin wancan muje.
To, yanzu 'yan jam'iyyar PDP na kallon fa a wannan karon akwai sarari. La'akari da cewa gwamnatin nan fa ta yi losing goodwill na talaka, na talakawa. Shin har yanzu kuna kallon PDP a matsayin barazana, ko kuwa kana ganin cewa komai daidai ne?
To, ai Ai ita siyasa in ma ka ce komi daidai ne, baka santa ba.
Siyasance.
Ai magana, ai abin da ke cutar da makusantan shugabanninmu kenan. Kullum za su nuna masu komi daidai ne.
Wani bai da kowa. Wani ba kowa.
Komi daidai ne, babu wata matsala. To tsakani da Allah da Annabi, ni dai Nura, ni ban ɗauka babu matsala ba. Har yanzu akwai matsala. Jam'iyyar PDP ta tsaida nata 'yan takarkaru a jiha, mu ma mun tsaida namu 'yan takarkaru. Ko ka ƙi ko ka so, akwai wurare da yawa, kai kusan ko ina ma za a yi ba ta kashi ne, amma na siyasa. So the best thing, wai wani ya zo ne ya ce maka wai babu matsala kawai shikenan kawai, gaskiya.
Akwai wanda na ya ce mana ko da 12 ka yi mun gama ga wanga ɗan takarar dai.
A, gaskiya. A wannan bai yi adalci ba gaskiya. Kuma ko gaban mai gidana ko gaban jagora zan faɗi wannan magana, ko gaban mai girma gwamna. To wannan bai ma taimaki siyasa mu ba. Ni abu wanda ya faɗi wannan magana ko ma waye, bai taimaki siyasa ba, kuma har yanzu yana lanin kan siyasa. Domin kayi kaɗan su mutanen da suke 'yan adawa yanzu, mu muna cikin gwamnati yanzu, duk da ba a ba mu mukami ba, amma uwayen gidanmu sun yarda da sulhu kuma muna cikin sulhu misali. To kayi kaɗan ka kalle su ka ce wai babu wata matsala. Ka ɗauke su one by one.
Kuma ka dubi chances
Ka dibi chances ɗinsu, kuma ka ɗauki mu namu 'yan takara one by one.
Sannan ka kawo jama'a ka sa tsakiya.
Sannan ka kawo jama'a ka sa tsakiya. Confirm. Confirm. Ko ka ƙi ko ka so, sulhun da muka yi mun zo da mutane aƙalla tun daga talakawa har masu magana har wasu kusan kashi 70 zuwa 75 cikin wagga gwamnati ta Bello Matawallen Maradun. Mun baro wani kaso can baya. To amma mu ne 'yan siyasa aka zo da mu kashi 75 ko 80. Su talaka irin ka baka siyasa, ɗan kasuwa da bi siyasa sun fi yawa wajen jiho ƙuri'a. To me za mu yi mu gamsar da su cewa wannan sulhun mun yi shi domin mu kada jam'iyyar PDP a jihar Zamfara? Shi ne mu gyara kurakuranmu. Duk wani kuskure da ake ganin an yi a can baya. Shi yasa ni da ka ɗauko ban magana a buɗa a ba mu mukamai ko wani abu, ni ban ɗauke shi achievement ba na sulhu.
Don akwai masu raɗe-raɗin cewa duk gwamna ya kuskura buɗe gwamnati ne ya raba mukamin nan, to mutane da yawa ya tara su.
Ko su hita, ko su hita, ko ga su tsaya, ko a ba mu mu 'yan ɓangara ko ga a ba mu, ba shi ne solution ba. Solution a yi ma talaka abin da yake so. Wallahi dokta, babu wata magana maganar mukamai ko wani abu, wannan wani abu ne wanda wani so da yawa daga cikin wani daga shi sai ɗayan shi ko makwabtan shi daga lokacin za su ƙulla gaba. Ba su san waye Nura ba ƙila misali ba ni fata ƙila sai yau na zama wani abu, to from there makwabtana da ƴan uwana za su sai ma in yi losing masu sympathy kaina ƙila san daban da mukami.
Sadda baka da
To amma me za a yi? Abin da ya kamata a yi wanda su ƴan uwan nan nawa ko da bani da mukami za su yi bacci da idanunsu biyu. Masu yi man wata alheri na ƴan ware ko ɗauki ko keta ko ɗan jibga ko ƴan doton daji za su yi bacci da idanunsu guda biyu. Ba suna bacci ba, suna fargaba. To ko Nura ya samu mukami ko ga ya samu mukami, wannan zai tabbatar musu da cewa sulhun da muka yi alheri ne. Sannan magana aiki da kai, Sannan mai girma gwamnati, cikin wannan watan ni zan ɗauki Tsafe kullum. Yau mu ga an je an sa halsashi na wani abu, ko hanya, ko asibiti, ko ruwan sha.
To me yasa ba ku Shawara kammala wayan da an ka fara ba ba ga mu nan da su all over.
ko wani abu. Ai kaga Ai kaga ni ne ce maka zan ɗauki ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe.
Akasari.
Ai nan na hira kuma ka haɗe ta cewa na haɗi babu single project.
Babu. Ka faɗa.
So shi yasa na ce ni yanzu kamar mai gida na, Sanata Kabiru Garba Marafa, ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ne. Kuma ni da shi da cikin al'umma na san maganganun da muka yi da shi kan ya za a yi a yi wani abu wanda gwamnati, wanda al'umma za su gano cewa lallai eh, an yi sulhu. Akwai wanda muka ɗauka muka tafi da shi gidan distinguished senator, ya ce mashi yana kira ga asibitin mu ta Tsafe. Accident and emergency, kai ka gina shi kana sanata tenure ta farko. To muna baka shawara da ka koma, tunda yanzu an yi sulhu, ka dawo kana tare da gwamnati, to ka koma ka yi renovating accident and emergency ɗin nan da ka gina. Because nan ake ansa patient kamin a kai su ward. Wurin is very dilapidated.
A asibitin gaba ɗaya ma ai.
Ka gane ko? Distinguish ya ce wallahi yayi na'am da wannan magana. Ina gaya ma wannan magana tsakanina da Allah.
Na'am.
Ya yi committee, kuma I'm part of the committee. Akwai Magaji ɗan Doton Daji, shine chairman. Ya kira ni ta waya bayan an yi wannan magana. Ya ce distinguish ya turo shi ya zo Tsafe. In ya zo ya neme ni da ni da wasu mutum uku ne ko huɗu, mu tafi a je a diba ginin nan a gami ya kamata a yi. A zo har da injiniya ciki da estimate da komi, a zo a gani. Sai na ce mashi to okay, sai ka zo ina gida. After 30 minutes haka sai ya kira ni. Sai ce mani sun yi magana da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe cewa asibitin nan ba wai wannan abun ba na accident and emergency. Yanzu haka gwamnati ta ba da kwangilarta ga ɗan kwangila, kuma har an ba shi wani kaso na cikin kwangilar nan zai zo ya fara. An ce ba sai an zo an yi wannan aiki ba. Allah shi ne shaida, na ce mashi a mu Magaji, a ni wallahi ban yadda ba. Ya ce wallahi Nura. Na ce to ka faɗa ma distinguish. Ya ce bari zai je ya faɗa mashi. Bayan ya je ya faɗa mashi, ni na same shi na ce shin ranka ya ka bincika maganar nan. Idan gaskiya ce kaga kayan aiki ƙasa a Tsafe Local Government an kawo. Idan kuma ba gaskiya ba ce, akwai wani abu balulluɓa ciki, to ka zo yanzu dai an yi sulhu. Ba wanda za ka kai yashi da bulo da kayan aiki ya ce baka aikin nan. Dan yanzu cikin gwamnati kake, kai dan takara ne. Ya ce mani wallahi Nura ka zo da point, kuma zan bincika. Na ce mashi that is the best thing abin da za ka yi. In kuma an yi haka nan, to ka haɗa baki da gwamna, kai ba kowa ba, don baka da shamaki da shi. Shin na tura mutanen Tsafe sun zo sun ce kaza da kaza da kaza da kaza. Amma na tura on my own level wannan wanda na yi shi kaɗai, accident and emergency ɗin, in yi renovating ɗin shi, in yi furnishing ɗin shi, in yi komai abin da nake yi at my own level, duk da bani sanata yanzu. Amma kaji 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 abin da shugaban ƙaramar hukuma ya ce. Shin ya magana nan take? In aka yi ƙolami cikinta, sun yi alƙawalin ba magana ɓoye-ɓoye tsakaninsu. A to wallahi je kai. Gwamnatin nan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. So shi ne su ƙalubalen da za su fuskanta yanzu. In ba su fuskance shi ba, su uwayen gidanmu, tsakani da Allah akwai matsala. Ita ce magana ta tsakani da Allah. Su fuskance shi, su zo su gaya wa mai girma gwamna gaskiya inda ake iya gyarawa before election a gyara. Talaka ya gano cewa lalle da gaske ake yi sulhun nan.
Amma Nura, a matsayinka na ɗan siyasa kuma wanda san me aka ce ma gwamnati.
Na'am.
Idan ka dibe yanzu time frame ɗin da akwai.
Na'am.
Gyaran nan zai yi ƙananan hukumomi don irin matsalar Tsafe kusan ba local government ɗin da ba ta da same experience.
Na'am.
La'akari da matsalar ƙarancin kuɗi ga gwamnati. Kar ka manta yau muna kusan 4 ga wata, albashi ba ba yi ba. So ana magana yanzu ɗauko project wanda za a daɗaɗa ma talaka local government 14. Vis-a-vis yanzu nan da wata 3 za a yi flagging off na campaign.
Ai shi sa na ce maka dokta, dole dole magana wai a ce wai babu kuɗi gwamnati ko ba a iya yin wani abu ko kaza ko kaza, ya kamata a aji shi.
So idan A babu su ɗin.
A'a, wannan mu ai ba mu sani ba tunda mu ba cikin gwamnati muke ba.
Sannan su shugabanninmu
Ai al'amuran gwamnati buɗe suke, in akwai kuɗin za ka iya sani.
ai Buɗe suke gaskiya, wannan magana haka take, amma dai abin da ya kamata still shi gyara ba a yin shi rana guda, kamar yadda na ce maka ciwo shi ke shiga lokaci guda, gyara sai a hankali a hankali.
Na'am. To.
Yau in an gama primaries har na shugaban ƙasa har na kowa, sai a dawo Zamfara a zauna. Muna da local government 14, a gaya ma kai gaskiya.
Kuna da wata 3 kamin a fara campaign.
Ko cikin campaign ana iya flagging up na project in dai da gaske ake.
To.
Ko ana cikin campaign, yanzu muna da wata 9 kamin zaɓe, ko cikin campaign in dai har an yadda ya kamata a zo a gyara.
Zan so kai bibiya akan sha'anin yanayin halin da gwamnati take ciki. Ila za ka fahimci dalilin da ya sa ka ji koyaushe ina emphasizing maka maganar time. Gwamnati ba ta da kuɗi, kuma koyaushe ka tinkare su matsala kenan. Sannan in kana bibiya abinda ka shigo mu da abinda da hidimar da gwamnati ka yi, kai ka san babu kuɗi.
Na'am.
Yanzu mu je ga wannan tambayar. A satin da ya gabata, gwamnatin nan ya kamata a ce ta yi bukin cika shekara 3 da kahuwa, kuma a matsayinka na ɗan jihar Zamfara wanda ya yi siyasa baya siyasa tare da Abdulaziz Yari, ka riga ka san da cewa duk lokaci ya kama irin wannan lokaci ne da tsohon gwamna Abdulaziz Yari yakan gayyato gwamnoni da wasu manyan-manyan jigogi a Najeriya, ana kaddamar da project nau'i daban-daban.
Na'am.
Zan iya tuna 2014 mun tayar da shugaban kasa mai ci yanzu ya kaddamar da masallacin ku a garin Tsafe. Disam shugaban kasa muka tafi da shi ya kaddamar da titin nan na Boko wanda ya bulle da mu har ƙaura. Mun gani su Tinubu sun zo nan titin nan na Anguwar da Latu su suka yi launching ɗin shi. Ire-iren gwamnoni su Shema suwa ba waɗanda ba su zo nan ba. Su Aminu Tambuwal shi ya launching titin kasuwar daji yana speaker. Ga sunan Birjit. A wani ɗan PDP a nan ɗakin a Alhaji Nasiru Bamanga ya jiwa muku ƙalubale cewa ku da ke cikin gwamnati kila kun mamance da gwamnatin ku ta cika shekara 3 saboda ba ku da abin da za ku zo ku gwada ma talaka kuma shi. Shin a ya kuke kallon ire-iren wannan yana tafiyar da gwamnati ga yadda an ka saba wa al'umma, kuma yanzu ga abin da al'umma suke gani aka san haka?
To, dokta, shekara 3 da kahuwar wannan gwamnati, ni dududu ban yi sati 2 cikinta ba, kila ko 3 daga sanda aka yi sulhu.
Yanzu dai a cikin ta hake.
Ai, cikin ta nake yanzu, ai.
Ba accident na sulhu.
Eh, ai yanzu.
A ba wai ina nufin kai commenting akan shekara 3 ba.
A A'a.
Me yasa kake ganin hankalin shugabanninku bai dawo na cewa ya kamata mu dawo fa mu yi mu al'umma bibiya abin da mun kai wata 12 ba? Kamar yadda an ka saba bisa al'ada.
Ai na faɗa maka. Ai na faɗa maka, ai abin da zaka zo da shi yanzu duk yana cikin shawarwarin da jagororinmu za su ba mai girma gwamna. Ya aje hankalin shi wuri guda, saboda ko ka ƙi ko ka so, tsakani da Allah, matsalar siyasar jihar Zamfara ta yi affecting wannan gwamnatin. Saboda adawa ce wadda zazzafa aka yi.
Zazzafa.
So gyara ni to me yanzu da ina cikin gwamnati zan ƙara maimaitawa, wanda duk ya ce za a ci zaɓe tun ƙarfe 12 ya yaudari kanshi.
Ta gaskiya.
Gyara, gyara, a zo a huskanci gwamnati a gyara. Wallahi in an so a gyara, time bai ƙure ba, despite the financial problem da ake ciki. Duka ƙasa ana cikin financial problem. Gwamnati ta zo ta zauna da su an ga da ta yi sulhu, a gano meye blueprint, me ya kamata a yi cikin watannin nan 9 da suka rage kamin February 2023.
Subhanallah, akwai aiki.
Koya ne a zo a zauna, ina za a ɗan taɓa Tsafe, ina za a ɗan taɓa Ƙaura, ina za a ɗan taɓa Mafara, ina za a ɗan taɓa Bakura, a gano shin in an taɓa wannan me zai talaka zai kalla. Abi da ban haƙuri da magana mai daɗi.
Ana siyasa da ban haƙuri.
Ƙwarai ko.
To fa.
Ai akwai soyayya.
To.
Soyayya kuma ta distinguished Senator Kabiru Garba Marafa har yanzu tana nan da zukatan mutane. Akwai soyayya mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar. Ni ɓangare na nake faɗa maka.
To ai ka lura wannan na tambaya ta shi yasa na ce mutane yanzu fa suna ganin akasin yadda su wa'yan jagororin sun ka saba musu.
Ka fahimce ni?
Kar ka manta, ba wai Abdulaziz Yari ba, ko shi Marafan mun sha gani, baka san adadin iyaka project ɗin da aka zo a yi commissioning ba nashi.
So mutanen Zamfara sun saba duk bayan wata 12 Abdulaziz huskantar su yake yi.
Wannan gaskiya ne.
Na yi muku wannan, na yi muku, kuma zahirance a kaddamar. Ina ganin in za a bukin cika shekara za ka ga ana share sati 2 ana activities kuma zahiri. A faɗa musu kuɗin ku ne kuma ga abin da an ka muku. So yanzu muna magana talaka, ba wai magana tiriya ba ko tuya da muka yi. Zahirance gwamnati bata tunkare su ido da ido ta ce musu ga abin da ta yi ba.
To a yanzu shine na faɗa maka, shi mai girma jagora da shi mai gida na distinguished senator, ai an ƙaddamar da ayyukansu. Na gaya maka sun yi gwamnati. To yanzu sai su zaunar da mai girma gwamna. Sai shi mai girma jagora ya zo shin da wani laƙani da wani dubaru ya yi amfani ya samu ya yi kaza Tsafe, ya yi kaza Tsafe, ya yi kaza Gusau, sai su yi injecting wannan abun to mai girma gwamna. Ai ba a yi sulhu da ba sulhu, ai kowa kama gaban shi. To yanzu an zo an yi sulhu.
Kuma kuna ta striking da mi
Mu kuma muna ta striking saboda muna kallon ina ne weaknesses yake.
Na.
To weaknesses ɗin nan mai girma gwamna ya san su. Kalubale ne ba yanzu ga kowa ba irin an ga mutanen guda uku. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, jagoran mu Abdulaziz Yari Abubakar, mai gida na Sanata Kabiru Garba Marafa. Su ne talakawa yanzu suke kallo ni za su yi masu. Su kuma abinda mai girma gwamna ya shekara 3 ya yi, mi ya rage yanzu, mi suke ganin za a dora? To sai su zo su haɗa ƙarhi da ƙarhi su haɗa mashi ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi.
Mu je tambaya.
To yanzu Alhaji Nura, ina mafita ga jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
Na'am, Abdul.
Bisa gashin hidar da kai.
Mahitar jam'iyyar APC guda ce: a tsaya a yi abin da ya dace. Menene abin da ya dace? Sulhun nan da aka yi, jam'iyyar APC tsakani da Allah tana da jama'a, mu especially ɓangaren wanda muka zo da ita. Zahiri ne wannan, kowa ya sani. So mafitar ta guda gada dan an kira ni, ni Alhaji Nura, ana kallon ina iyawa ni kaɗai. A lallashe ni, na yarda da sulhu, kila a yi mana alheri ko a bani wani mukami ko wani abu, a kyala talakan da ke biyayya ga shi Abdulaziz Yari ko Sanata Marafa. Shi ma yana da haƙƙi da ya kamata shi ma a lallashe shi, a nuna mashi alfanun wanga sulhun, a nuna mashi me ya kamata a yi. Kuma wanda zuwa gidan wannan online TV ɗin naku yana ɗaya daga ciki. Kan waga tambayar da kai mani, manufarta kenan, mu ci gaba da lallasa al'umma, mu ci gaba da kwatanta musu abin da muke hasashe na alheri wanda zai zo ya ci gaba da faruwa a jam'iyyar APC. Mu ci gaba da nuna musu cewa da izinin Allah za a samu tsaro, babu siyasantarwa, babu ƙarya, babu komi. Mu huskance su kuma a tsaya a yi abun nan tsakani da Allah. To idan aka yi kuma, Allah zai shiga cikin al'amarin. Da izinin Allah ta'ala makomanmu za ta yi kyau daga ƙarshe.
Anya kana ganin zaɓen fidda gwanin nan da za mu yi, da za a yi ranar Litinin na jam'iyyar APC ba zai zama beginning na samun matsalar jam'iyyar nan ba?
Na'am.
In ka lura tun da walwalar da ake yi a Abuja, abun hankali bai ɗauka. Mun gani dai 'yan takara an yi screening, kuma yau kwamiti ya ce ga waɗanda ya recommend.
Gaskiya ne.
For the first time mun ka ji ana screening da recommendation. Saboda in dai an ce an yi screening ɗinka, an yi clearing naka kenan.
Na'am.
Kuma yiwa ga ka'ida ka cancanci ka tsaya takara.
Na'am.
Amma wanga karon sai mun haka an bace wasu 'yan bora da 'yan mowa a hidda. So kana ganin wannan ba zai zamo ma jam'iyyar APC beginning na samun matsala ba?
Gaskiya muna da ƙalubale ko a can sama. Ita ce gaskiyar magana. Don ni ba wai don jagora bai samu ciyaman na jam'iyya ba, tun sanda aka naɗa aka ce wai consensus candidate ko candidate ɗin shugaba Buhari kowa, ya kamata a bari a yi demokuraɗiyya. Amma aka zo aka yi abin da aka yi, so from there the crisis started. Kuma su shugabanninmu da duka jagororinmu sai sun tsaya sun kalli wanda ya kamata su ba takarar shugaban ƙasa. Na ɗaya, su bari a yi demokuraɗiyya.
Ba ƙarfa ƙarfa ba.
Kamar yadda jam'iyyar PDP ta yi. Don mun gani a zahiri.
Zahira an buga ta ne.
In suna maganan wata hirar ku da na kalla ta maganar delegate, ranar ban samu na zo ba. Still a bar delegate su ta su yi zaɓen nan. Less 'yan Najeriya su san cewa an shiga hagen zaɓe, Mr. A ya yi na biyu, Mr. Z ya yi na ɗaya. Ka gane? So from there talakawa za su gano cewa lallai an yi demokradiyya, amma a ce a yi nune, a yi ƙarfa-ƙarfa, gaskiya ba zai haifar ma jam'iyyar APC ɗa mai ido.
Kuma la'akari da shi ɗan takarar PDP.
Eh, gaskiya ai ba wai PDP ba kawai, ko NNPP suna da ɗan takara mai kyau. So mu ma yanzu jam'iyyar mu ta APC dole sai shugabanninmu, because in kana bin gidajen talabishin irin wa'annan naku Trust TV, ga sunan da yawa wa'anda ke Abuja, da kuma Channels Television, Politics Today, da AIT da waye-waye duka, zaka da Arise TV, zaka dinga jin ra'ayoyi na mutane mabambanta kan makomar ita jam'iyyar APC, wanda ko ka ƙi ko ka so akwai ƙalubale. Ita ce gaskiyar magana. So ya kamata su tsaya su yi abun da ya kamata wajen hitar da shugabannin nan domin a gudu tare a tsira tare. Ko a hidda shugabannin da duk za su jagorance mu, ya zama an haɗa ƙarhi da ƙarhi da talakawa da su shugabannin jam'iyya a kowane ɓangare domin a samu mahita, a gudu tare a tsira tare. Ai shine kamar wanda ka ce ya yi hira ya ce 12 na rana.
Ƙwarai ko.
Akwai ƙalubale. Ai Najeriya yanzu democratin mu ina ga muna 1999 zuwa yanzu ina ga shekara 20 da huɗu yanzu.
24
So ana wayewa.
Ƙwarai ko.
Mutane idon suna buɗewa.
Siyasar bana ai ta bambanta da
Siyasa koyaushe za ka ga ta bambanta da waccan, ta waccan ta bambanta da waccan. So ka ce wai haka kawai wai 12 na rana, gaskiya biya ba daidai ba ne.
To, a cikin Honorable Nura, za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi, wadda kuma kusan in ce da ya tsage gaskiya. Ka faɗa ma gaskiya kanka gaskiya ko akan ka ta faɗa.
Na'am.
Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin muka yi wannan zafar tattaunawa.
Na'am.
A madadin abokin gabatarwa ta da waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ne Anas Sani Anka nake ce muku masu.